Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu mun shigo watan azumi. Kowa ya yi ƙoƙari ya rage kasala, ya tashi ya dage da ibada ba dare ba rana. Ka samu lokaci ka yi karatun Alƙur'ani. In ka samu lokaci cikin dare ka tashi ka yi sallah, ka yi ma Annabi salati, ka roki Allah buƙatunka na alkhairi, ka roki Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, ka roƙa ma iyayenka gafara da malamanka da ‘ya'yanka da kai kanka. Sannan akwai lokutan karɓan addu'a, musamman ma lokacin shan ruwa. Kafin ka sha ruwa ka yi addu'a. Sananniyar addu'ar da ake yi lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ka roƙi Allah buƙatunka na duniya da na lahira. Ku sani cewa da duk duniyan nan za mu taru mu roƙi Allah buƙatunmu daga na farkonmu har na ƙarshenmu, Allah zai iya biya mana buƙatunmu ba tare da abin da yake wurin Allah ya ragu daidai da ka jefa allura cikin teku ka fiddo ta, ba abin da za ta rage ma teku. To haka nan ka tashi ka roƙi Allah, shi ne mai akwai, shi ne zai iya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, kuma ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, ka roƙe shi jibi, zai ji daɗi ma in kana roƙon shi. Bal ma in ka daina roƙon Allah, shi ne zai yi fushi da kai. Kenan ka dage ka roƙi Allah. Duk abin da ka roƙi Allah da zuciya ɗaya cewa Allah zai baka, za ka same shi. Don haka ‘yan uwa ku yi ƙoƙari. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne na lada. Kowane irin aiki ka yi ana ninka maka ladan shi ne. Wata ne da aka ɗarme shaiɗanu. Wata ne wanda ya kamata mai kasala ya daina kasala, mai kuzari kuma ya ƙara kuzari wajen ibada, ya kiyaye. Wata ne yake zuwa sau ɗaya a shekara. Ba ka da tabbat yau ka yi azumi, gobe ba ma ba ka da tabbas za ka yi azumin gobe. Ballantana watan da in ya wuce sai an yi wata 11 kafin ya dawo, irin shi ya dawo. Kenan ka yi ƙoƙari ka yi ibada, ka roƙi gafara, ka roƙi albarkar duniya, ka roƙi tsari daga Allah, ka roƙi kome da kome da kake so ka roƙa, ka roƙi alkhairi. In sha Allah, Allah zai biya maka buƙatunka. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu. Allah Ubangiji ka ɗora mu akan hanya daidai, ka tabbatar da mu, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta mana, ka karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.